Kira wai sai a maka irin wannan, sai a ce ana neman 'yan ta'adda. Kuma 'yan ta'adda sai a ce wani kabila ne 'yan ta'adda. Ku duba ku gani wannan, akwai ɗan ta'addancin da ta wuce wannan abun?
Babu.
Eh?
Babu.
Muna kira ga gwamnati su duba abu, a duba wannan lamarin, a ɗauki mataki. Ba za mu yi goyon bayan ta'addanci ba, amma abun da aka mana wanda yake ta'addanci ne wannan, gwamnati ta duba, ta sa ido akan lamarin nan.
Wasu mutane ne suka yi wannan abu?
Irigwe. Irigwe suka yi, mutanen Maiyanga da Kimakwa Kwal, su suka aikata wannan abu. Ku zo ku duba cikin rafin nan. Oya, ku duba ku gani. Ku duba ku gani. Eh, ku duba. Yawwa. A duba, ina sojojin suke?
Suna nan.
Yawwa.
Muna tare da sojoji a nan.
Yawwa. A duba dai ka gani. Nan ruwan nan ka duba, ga shanukai cikin ruwa duka, an zo an jejjefar da shanu. Sai a kira Bafulatani ɗan ta'adda. An kashe maka abun da za ka ci da iyalanka da 'ya'yanka duka an kashe, sannan daga baya a dawo a ce maka ta'addanci. Wannan abun da ya faru ya kamata a tsaya a duba me ya faru, a yi bincike, a tabbatar da abun da ya faru kafin a san wanda ya aikata, a kama shi a mika ma hukuma. Ba a yi haka ba. An je an farma mutane, ka duba dabbobin nan, ga sojoji a nan, ku tambaye su, akwai gonan da mun samu an ci?
Kun ga yaran duka?
Eh? Ku ne sojoji shaida, mun samu wani gonan da shanu suka ci a nan? Eh?
Babu.
Sojoji ne na tambaya nan fa.
A'a, babu.
To, Ku ne gwamnati.
Yara nawa aka kashe?
Muna mika lamarinmu gare ku. Muna son ku ɗauki mataki akan wannan abu.
Yara nawa aka kashe?
Yara biyu aka kashe mana.
Kun
Ba mu ga wasu yara ba tukuna, dabbobinmu ma ba mu kidaya muka san adadi ba tukuna. A halin da muke ciki yanzu. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta duba, ta ɗauki lamari akan wannan abun, ta ɗauka lamarin nan ba abu ne mai wanda yake wasa ba. A ɗauki matakin da ya kamata. Kun ga dai sojoji, ku ne shaida. Kun ga abun da ya faru. Ba cin gona yanda aka saba su kai cewa wai an ci gona. Mun kawo ku nan ne domin ku tabbatar in akwai gona kar ku ɓoye mana. Kuma kar ku yi shaida a kanmu, ku faɗi tsakani da Allah in kun samu inda aka ci gona. Ba cin gona a nan. Wannan abun ta'addanci ne tsantsan, wannan kiyayya ne. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta ɗauki wannan abun, kada ta ɗauka shi da wasa. Ta ɗauke shi. Mutanen nan an raba su da abun da za su riƙe iyalansu da 'ya'yansu gabaki ɗaya. Muna kira ga gwamnatin jiha ne ba abun nan, a duba lamarin nan, ba wasa ba ne. Dabbobin nan ba adadi, jejin nan duka, duka jejin nan dabbobi ne kawai a watse.
Yawwa, ka tsaya kawai ka ci gaba da magana.
Yawwa, dabbobi ne a watse. In kuka duba a nan, daga abun da ya kama Maiyanga, muna bin dabbobi ne da sojoji, ku shaida ne. Dabbobi ne a ƙasa an kakkashe su, sannan mun wuce a nan har muka yi kusa da Kimakwa. Dabbobi ne muke bi, dabbobinmu yanzu an shiga da su Kwal. Kafofuwan muka bi ana kakkashe shanu kusa da Kwal, muka je muka koma da ku sojoji, shaida ne kuke. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta duba wannan lamarin, ta yi abun da ya kamata. Ba ma goyon bayan ta'addanci a Najeriya. Muna bukatan zaman lafiya, mu ba da goyon baya a zauna lafiya, amma ba ma bukatan za mu ba wa haɗin kai ana mana ta'addanci, gwamnati tana kallo, ba ta ɗauki mataki ba.
Maka yaran da aka kashe, ya aka ma ɗayan yaro?
Yaron da aka kashe, gawa wanda aka kashe, an yanka mar hannu, an cire, an sake an yanka mar kafa, an cire, an cire mar al'aura. Kuma sojoji mun je da ku kun gani.